Cewa nan ya zama Palestine kawai. Don haka ake ma Palestina yanzu. Yahuda an ba su ƙasan, Amerika an ba su ƙasa. Yanzu kawai wulaƙanci akan wulaƙanci. Kuma wallahi sai abin da ya ƙaru dai ba a tashi aka canza wannan al'amarin ba. Kuma lalle Allah ba zai canza mana ba sai mun canza abin da ke zukatanmu. Kar ku ɗauka cewa kawai kawai dare ɗaya kawai sai mu ga abubuwa sun canza. Su mutane wato su suka ba da daman wannan ya faru. Inda yau za a fito ne, wallahi wato na ba su tsanani da yake suna da magoya baya Yahuda da Amerika, to ko shekara na cika musu ma da yawa, ba za su iya shekara ba. Inda mutane za su fito da ikhlasi su ce ba su yarda da zalunci ba, su ma za su tsaya irin tsayawan da Imam Ali ya yi, za su tsaya irin tsayawan da Sayyida Zahra ta yi da kuma 'ya'yanta gaba ɗaya, za su yi wannan tsayawan. Wallahi ba su isa ba. Ni na ɗiba muku da yawa ni wallahi ina jin ko cikin wata ɗaya za su gudu su bar ƙasar.
Abuja ta zama Falastinu gundukan 'yan harka. Rijal, ku tashi mu ɗau fansar Ahmad Shahidul Aqsa. Abuja ta zama Falastinu gundukan 'yan harka. Rijal, ku tashi mu ɗau fansar Ahmad Shahidul Aqsa. A ya shafi sakani ciwo yana ta cimma a zuci. Muna cikin zalunci dukanmu duniyar musulunci. Ana ta manna azaba, mun manta ɗanɗanon adalci. Karaya manna zukata, mu fito mu fara kwatar 'yanci. Yau ga Falastinu ana ta kashe su dan suna musulunci. A Najeriya ma an kashe 'yan uwanmu ba sassauci. An harbi Zakzaki a idansa, an kashe dai yawan 'ya'yansa, an harbi Ummati na gabansa dan ya tsaya wa 'yan Al'aqsa. Ku zo mu taimaka wa ubanmu Ali Zakzakin Imamu Husainu. Babu mafita a gare mu illa mu yanta Falastinu. Mu zo Abuja ɗaukar fansa, mu zama taimakon addinu. Makiya su shaida kwai 'yan harka, su gan mu ga mu ra'ayi la'ainu. Abuja ta zama Falastinu gundukan 'yan harka. Rijal, ku tashi mu ɗau fansar Ahmad Shahidul Aqsa. Akan Falastinu Shahid Ahmad ya ba da jininsa, da Jannaral Hamid har da Shehu Mahamudu kaninsa. Akan Falastin Sayyid Zakzaki ya ba da diyansa, ya ce Rabbana ga qurbani na tausayin mabiyansa. Wada a ce ba a kisan yaran Falastinu bilju'i. Shahadar su Sayyid Ahmad ta ishe mu mai ta bala'i. Mu kafa gwamnatin addinu, mu rusa dukkanin shaidanu, mu soki kafirai a idanu, ko jinnu ne bale insanu. Rijal, mu yunkura ɗaukar fansar Ahmadu kan ba fashi, mu cika alkawar da shahidan Kudus, mu burgi Rabbal arshi, mu daina firgita ko makiya sun zo suna ruwan harsashi. Babu ja da baya, mu danna mu yi kabbara mu ɗau alwashi. Abuja ta zama Falastinu gundukan 'yan harka. Rijal, ku tashi mu ɗau fansar Ahmad Shahidul Aqsa. Ba komai bane harkar Islamu banda fafatawa da azzaluman mahukunta mujrimu na masu ɗagawa. Wa qatiluhum har sai sun gwammace su gansu a gawa. Da mu Rabbana zai wargaza kafiru na masu shakawa. Gwagwarmaya ba hutu, tilas mu tashi kwatar haƙƙi. Ba wata hanya mai sauƙi, wajibinmu ne mu yaƙi. Dole ne sai an fafata, sai an kwama, sai an hau kwalta. Mu bar zuwa gidanmu mu kwanta sai makiyanmu sun gigita. Mu a Ba ma shakkar me makiyanmu za su yi kanmu. Rabbana ka ba mu shahada albarkacin shahid maulanmu. Ya ‘yan uwa, mu shirya shahada na nan zuwa tana a gabanmu. In ta zo ta kar da mu juya, kar mu ƙyale su da abbanmu.
Kuma ya kamar yadda ya rubuta ma sauran duk jama'ansa, ya ce musu, wanda ya riske ni, wanda ya biyo ni zai shahada ne, wanda kuma ya zauna bai bi ni ba, ba zai nasara ba. Wanda ya biyo ni zai shahada ne, wanda kuma ya zauna ba nasara zai yi ba. To ku gaya min mecece nasara? Shahada.
Makiyanmu sun zata in sun harbe mu sun ci riba kanmu, shi ne ya sa ba su da aiki banda kashe 'yan yaranmu. Amma ba su san cewa ƙarfinmu na cikin su taɓe mu, bakar nasara a wurinmu makiya su zub da jininmu. Mu mun fi so ma a kashe mu mu ba da ranmu kan Islamu. Hakan za ya samu mu zama mataimaka ga almahadinmu. Allahu ya yi manna alkawari in muka jure dukkan haɗari, a bayyanar sahibul asiri zai zo da mu cikin ansari. In kun kashe mu Allah zai tayar da wasu ne dubbanmu, za su ɗanɗana muku kuɗa har ma su ɗauki duk fansar mu. Kuma a yanzu ɗaukar fansar Ahmadu ne a gabanmu, babu yafiya a tsakaninmu da ku akan jinin maulanmu. Abuja ta zama Falastinu gundukan 'yan harka, Rijal mu tashi mu ɗau fansar Ahmad Shahidul Aqsa. Gidan duniya babun zama bane gurin ukala'u, an kashe manzanni, an kashe mataimaka ukala'u. Cikin ta aka kashe Zahara mahaifiyar shurafa'u, an bille kan maula ya Husaini ya azumal bala'u. Gidan jarrabawa ce ba ma shirin zama a cikinta. Wurin mu samun hanya mai kyau da za mu tashi mu barta. Aikin mu kau da zalunci ne da tabbatar da adalci ne. Mai san kashe mu kowa ne ne ya sani wurin mu shi kwaro ne. Allah ka ba mu shahadar ƙarshe makiyan jagora, ka samu zama madauka fansar jinin biyan azzahara. Ka kare Sayyid El-Zakzaky da ummati na harira. Rabbana ka ba mu sabati mu da ke mu fanshiran ɗan Zahra. Allah ka kare Sayyid El-Zakzaky da ummati na harira. Rabbana ka ba mu sabati mu da ke mu fanshiran ɗan Zahra. Abuja ta zama